Tare da Hausa Guy da jami'an na ɓoye, za ku ji cewa masana ilimin soyayya sun gano sirrin da ya sa aka fi sayar da kayan kwaɗayi ko ƙwalama a cikin dare. Masanan sun kuma bayyana sirrin zuwa taɗi da budurwa bayan magariba. Ga dai rahoton da jami'ar ɓoye kuma wakiliyar Hausa Guy a ɓangaren soyayya ta haɗa mana.
Tsire ko suya, balangu ko gasasshen kifi, duka ba kayan karin kumallo ba ne, amma na sha ganin kifi na kabbara da rana a Abuja. A garin Kano a kowace yammaci zaka iske tsire na ɗaga kafaɗa da amsar mai. Shehun malami a jami'ar Ƙwalama ya gaya mana cewa a mafi yawan garuruwa, bayan kwaso gajiyar kasuwa ko ofis da masu yammaci a gona ko tasha, suya da kayan ƙwalama suke fara yi wa mutane maraba akan hanyar zuwa ganin masoya a gida. A lokacin da aka gama rigimar aiki ko kasuwa, zafin rana ya tafi, hayaniyar motocin birni da mashinar ƙauye suka yi shiru, yanayin gari ya yi daɗi. Abu mafi daɗi a wannan lokaci bayan ɗaukar wanka shine kalaman masoyi ko masoyiya cikin kunne. Haɗuwa ko kiran masoya a waya a irin wannan lokaci yana samar da sinadarin bacci mai daɗi da ɗauke hayaniyar ƙwaƙwalwa. Shehun malamin soyayya ya ce ita kanta haɗuwar masoya a wannan lokaci ƙwalama ce. To yaya lissafin zai kasance idan an haɗa ƙwalama da ƙwalama?
A'a, Allah shi ba mu lafiya.
Na san maza da mata za su so ganin macen da tafi kowa gashi a duniya, kamar yadda maza masu gemu za su so ganin shugabansu na duniya. Bari dai na haɗa ku da fassarar binciken jami'in ɓoye daga ƙasar Amurka. Ta daina yanke gashinta tun tana 'yar shekara 13, Chika Finn ta yi shekaru 30 tana tattalin wannan gashi. A lokacin da wasu mata ke fama da acuci na ƙauye ko saye a ɗora gashin kanti ana feleke da yanga, wannan matan ta ce inda haƙuri da tattali, lalle ba shakka da sannu yayyafi na iya cika kogi. Rahotanni sun gano mafi yawan matan arewacin Najeriya sun fi ƙaunar masu gemu a yanzu. Kuma dai ya tsawon gemunka yake, wannan shine baban babanmu. Ramsin Jahan na ƙasar India shi ke riƙe da kambun wanda ya fi kowa dogon gemu a duniya. A kullum gemu kaɗai awanni 2 take ɗauka a lokacin wankarsa. Ba shakka inda ka ci kifinka nan ne argungunka, kuma hakan take ga Ramsin Jahan, domin a kullum gemun daloli take jefa masa cikin aljihu daga kamfanoni da 'yan yawon buɗe ido. Hausa Guy da jami'an ɓoye na muku albishir da cewa za ku fara samun sabbin dogayen shirye-shirye a YouTube. Don haka ku garzaya ku nemi Hausa Guy a YouTube, sannan ku danna masa alamar subscribe da na ƙararrawa, domin mu dai mun damu da sanya ku farin ciki da nishaɗi. Idan kuma hakan take, to mu ga ruwan subscription daga gare ku, hakan zai sa na ƙara iya shan shayi da style.